Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta dai shiri ne da ya saba kawo muku ƙayataccen littattafan mu na Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa daga nan fa'ida ta kowa. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin Kundin Ƙaddara Ta wanda Safiya Abdullahi Musa Goma ta wallafa. To idan masu sauraro ba su manta ba, mun kwana ne a inda muka ji Fa'iza ta kawo Muktar takardar, inda ya duba ya ga tana ɗauke da juna biyu. A yayin da ta tsiro da tsirfa kala-kala a cikin gidan, sai abin da take so za a girka. Da ya ga abin nata yayi yawa, ya ce ta ci duk abin da aka girka a cikin gidan, in ba za ta ci ba ta bar shi. To a nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Sai aka tsiro tsirfar zuwa dubiya kuma daga ɓangaren Muktar zuwa na Fa'izan. Sai dai ko da wasa bata ga ƙafar Yaya Hanasu ko yaranta ba. Sai dai Fadima da ta zo, ita ɗin ma sama-sama Fa'izan ta mata, sannan ta tattara ta ta watsar. Sai da ta gaji da zama, ta ja ƙafafunta ta tafi. Gidan sai ya zama kamar wani gidan biki, wuni Sumayya take tana karɓar habaice-habaice daga bakunan maziyartan gidan kala daban-daban. Bata taɓa jin tsananin so da buƙatuwar haihuwa ba irin na wannan karon. Sai ta zama wata mai raguwar zuciya, mikin da ta jima tana dannewa cikin zuciyarta na rashin magaji ya zame mata sabo fil. Duk sanda suka goranta mata sai ta kasa daurewa har sai ta zub da ƙwalla ta rage raɗaɗin da take ji cikin zuciyarta. Cikin hakan Muktar ya fuskanci ta fara rama, juyin duniya ya tambaye ta, ta ce masa lafiya, babu abin da ke damunta. Tilas ɗinsa ya haƙura, sai dai ya zuba mata ido sosai bisa yadda lamuran gidan ke gudana. A irin haka katsaham ya dawo gida ranar ƙarfe 3:38, ana shirye-shiryen kiran sallar la'asar. Wasu masallatan ma har sun fara kiran sallah a lokacin. Tana ƙofar kicin zaune tana haɗa girkin dare. Yayin da ɗakin Fa'iza ke ƙunshe da baƙin da ƙafarsu ba ta ɗaukewa zuwa gidan da sunan dubiya. Su ci na rana, wani lokacin idan an kammala na dare ma su ci sannan su tafi. Musamman ranar girkin Fa'iza, wadda ta so ƙwarai a ɗauke mata girki, Muktar ya ce bata isa ba. Ya zo kuwa a gaba daidai sanda jeranto gorin nasu. Bai kula kowa ba sai da suka kammala duk abin da suka zo da shi suka karkaɗe ƙafafunsu. Kowacce ta zo fita sai ta yi turus ganin mai gidan zaune tsakar gida kusa da Sumayyan yana taya ta aikin kicin, duk da babu wanda ya ce kowa komai cikinsu. Su suka kama borin kunya kana suka fice sumi-sumi. Sai da suka gama ficewa tsaf sannan ya kiran Fa'izan ya kafa mata sharaɗai, duk randa ya sake ganin ƙafar wani ya shigo har cikin gidansa ya ci wa matarsa mutunci, to ta haɗa kayanta ta bi su tun kafin ya dawo gidan. Wannan hargagi shi ya sake janyo tsana da jin zafin Sumayya mai yawa a zukatan mutane da yawa masu ƙinta, musamman uwar tafiyar Fa'izan. Ta kuma sake cin alwashin mai yawa a kan Sumayya. Wannan kuma shi ya kawo taƙaitar zirga-zirgar 'yan bani na iya ɗin. Tunda ta tashi yau kanta ke ciwo, don haka a ɗaki ta kusa yini. Ko da yaranta suka zo ma gida ta kora su, don ba ta son hayaniya. Nana ce kawai ta zauna, kasancewar duka ta fi su nutsuwa. Har ta yi baccin ƙailula ta farka yarinyar na gefenta zaune. Ta miƙe tana salati, duk da cewar kanta nata ya rage ciwo amma bai sauka ba duka. Ta cire hijabin da ta kwanta da shi saboda zazzaɓin da ta fara ji. Ta fita tsakar gida ta ɗauro alwala. Cikin takaici take duban tsakar gidan. Ya yi kaca-kaca. Girkin Fa'iza ne amma bata damu ba. Bata damu ta gyara ba. Haka al'adarta take. Matuƙar Sumayyan bata gyara ba, to sai dai gidan yayi ta zama haka. To ita ɗin ma ba ta da ƙyashi, son jiki ko ganin ido, ba ta damuwa wai don bata gyara ba. Yin abinta take. Hatta da wankin toilet za ta iya rantsewa ba ta taɓa ganin Fa'iza ta yi ba tun da ta shigo gidan. Tana shiga ɗakin ta sanya Nana ta je ta share mata tsakar gidan, ita kuma ta tayar da sallah. Kafin ta kammala sallar Nana ta gama. Kasancewarta yarinya ce mai kazar-kazar da son aiki, shi yasa Sumayyan ke son ta. Ta dawo gefenta ta zauna tana kallon Sumayyan har ta idar. Tana shafa addu'a, ga mamakinta Fa'iza ta shigo ɗakin ɗauke da kula ɗinta, ta jire ta yi ficewarta. Tana nannaɗe abin sallar sai ta lura Nana na ta kallon ta tana kuma satar kallon kwanon abincin. Ta san akwai magana a bakinta ne ta kasa faɗi, kuma hakan yana da nasaba da hana su ɗauko magana daga wani guri su gaya mata. Har ta koma saman kujera ta kwanta don ba ta da sha'awar cin komai. Daga yarinyar na ci gaba da kallonta.
Idan ta lura da kyau ma kamar ƙwalla ce a idonta. A hankali ta miƙe ta zauna ta yi kiranta. Yarinyar ta iso gabanta ta zauna. Me ya faru? Me ya same ki na ga kamar za ki yi kuka? Ko yunwa kike ji? Sai ta girgiza kai. To menene? Gaya min. Cikin raunin murya kamar kukan zai ƙwace mata ta ce, Anty Sumayya, don Allah kada ki ci abincin nan. Sai Sumayyan ta haɗe rai tana duban ta. Me yasa? Anty, na ga amarya ta buɗe leda sanda suka saka ni yin shara tana ta leƙe, sannan ta koma kicin ta buɗe flask ɗin ta ɗebo wani yalon abu ta barbaɗa a ciki ta juya ta rufe ta wanke hannunta. Sosai ta ji gabanta ya faɗi. Sai dai ba ta son ta ba wa yarinyar damar da za su dinga laɓe ko ƙoƙarin ɗauko gulmar Fa'izan suna kawo mata, saboda haka ta sake haɗe rai. Ke me yasa kika laɓe kina kallon ta? Da sauri ta girgiza kai. Allah ba laɓewa na yi ba, tsintsiyar ce ta kunce a bakin kicin ɗin sai na tsaya ɗaure ta, shine fa na gani. Shiru ta tana jinjina zancen cikin zuciyarta. Sam ba ta son ta baiwa kanta ƙofar da za ta fara zargin Fa'iza akan abin da idonta ba su gane mata ba. Saboda ko Ubangiji ya faɗa cewa haƙiƙa wani sashe na zato zunubi ne. Kai kawai ta kaɗa bayan ta koma ta kwanta. Shikenan, ba zan ci ba, amma kada ki gaya wa kowa abin da kika gani, kin ji Nana? To anty, ta faɗa tana kaɗa kai. Zan tafi anty, lokacin Islamiyya ya yi. Ta amsa kana ta lulluɓe gefenta ta ɗauko alawa guda uku 'yan naira biyar-biyar da takan ajiye saboda su ta miƙa mata. Bata fiye son ba su kuɗi ba, don kada su saba da su ta ɓata ma iyayensu tarbiyyar yaransu, don ba kowa ke son ka yi wa yaronsa kyautar kuɗi ba, sabida gudun kada su saba da su. Randa kuma ba su samu ba su nema ko ta halin ƙaƙa, Allah ya kiyaye. Sosai ta zurfafa cikin tunanin maganar da Nana ta gaya mata, sai ta kauda tunanin daga ranta ta shiga addu'a cikin zuciyarta. Allahumma kfinihim bima shi'ta. Ta dinga maimaitawa cikin zuciyarta tana fata ko ma mene Allah ya mata maganinsa, ya sanya tsarinsa a gare ta. Har wani bacci ya sake ƙwatar ta. Ko da ya dawo yau bai sami yin wanka ba sai bayan ya yi sallar magariba. Ya san cewa ba samun ruwan wankan nasu zai yi ba, sai dai ya ɗiba wa kansa. Hakan ne ya sanya yana shigowa ya tara ya shiga banɗakin. Har ya shiga ya manta da towel ɗinsa, hakan ya sanya shi fitowa. Da hanzarinsa ya dawo zai shige, sai dai wani abu da ya fizgi zuciyarsa ya sanya shi dawowa da baya. Abin da ya faru watannin baya yake ji a jikinsa tamkar zai sake maimaita kansa ne a yau. A hankali ya zare silifas ɗinsa ya taka zuwa ƙofar kicin ɗin. Idanunsa suka sauka kan kula ɗin Sumayya da ke buɗe gaban Fa'iza, wadda ke ɗauke da dafadukan shinkafa, ƙarshen ƙurewar girkin Fa'iza kenan. Cike da hanzari, fata da buri take barbaɗa garin cikin abincin, don ta fuskanci cewa sam Sumayya ko buɗe kwanon abincin ba ta yi ba. Amma wannan karon ta ci alwashi ko ta halin ƙaƙa sai ta sanya ta ta ci ko loma ɗaya ce, kai ta ma yanke wa kanta ko ɗura ce sai ta yi mata. Tana karkaɗe hannunta cikin nishaɗi ta ji sharaf an riƙe hannunta. Tun kafin ta fahimci wa ke da alhakin riƙe mata hannu, gabanta ya yi wata mummunar faɗuwa. A hankali tamkar wadda ta warke daga cutar laka, ta ɗaga kai suka haɗa idanu da Muktar. Wani matsanancin tsoro ya shige ta wanda kaɗan ya rage ta saki fitsari cikin wandonta. Sakamakon yadda ta ga idonsa sun sauya kala cikin sakannin da ba su wuce 5 ba. Wani lafiyayyen mari ya yarfa mata wanda kafin ta ankare da a wane hali take ciki ya sake bin fuskarta da wani. Hakan ne ya tilasta mata sakin wata gigitacciyar ƙara saboda ji ta yi tamkar fuskarta na shirin tsagewa ne. Wannan shi ya yi silar zaburar Sumayya ta miƙe ta fito a razane tana tsammanin ko gobara ce ta kama gidan nasu tunda ta bar Fa'izan ne cikin kicin. To masu sauraro, a nan ne za mu tsaya ta cikin shirin Duniyar Marubuta, inda muke tsaka da karanta muku littafin Kundin Ƙaddara Ta. A madadin Lami Sumayya Murtala da ni Aishatu Badamasi Ahmad da na karanta shirin ya zo gare ku. Kada ku manta, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa da zarar mun ɗora muku shirye-shiryenmu. Mun gode.